Sanata Babangida Hussaini Kazaure ya yaba shugaban ƙasa Tinubu bisa samar da hukumar ci gaban Arewa. An ƙaddamar da sabon gidan talabijin mai amfani da intanet a Dutse, jihar Jigawa. Sannan za ku ji cewa jihar Kaduna ta lashe gasar da aka gudanar ta 'yan ƙasa da shekaru 16 da aka gudanar a jihar Jigawa. Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Kumban Labarai yau Laraba 23 ga watan Yulin shekara ta 2025 tare da ni Ibrahim Sani. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Sanata mai wakiltar Jigawa Arewa maso Yamma, Sanata Babangida Hussaini Kazaure, ya yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa samar da hukumar da za ta tabbatar da ci gaban yankin Arewa. Sanatan ya tabbatar da wannan yabo ne yayin da ya jagoranci rabon takin zamani ga manoma a Kazaure. Wakilinmu Awal Muhammad na da cikakken wannan rahoto.
Shi dai shirin an yi shi ne don bunƙasa harkar da ta shafi gona da kuma magance matsalolin talauci a tsakanin al'ummar yankin. Shirin wanda zai taimaka wa manoma da kayan aikin gona na zamani wanda zai samar da isasshen abinci mai ɗorewa da kuma inganta rayuwar al'umma. Da yake ƙaddamar da shirin raba takin zamani kyauta, Sanata Babangida Usaini ya yaba shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya kafa hukumar kawo ci gaba ta arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda ya bayyana a matsayin wani mataki ne na inganta rayuwar al'ummar yankin.
Rabon taki wanda za a raba wa manoma kyauta a wannan yanki na Jigawa ta arewa maso yamma. Kuma muna wannan rabon takin ne domin mu shigo cikin tsarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wajen tsarin kawo ci gaban ƙasa da kuma tabbatar da tsaro na abinci. Kuma wannan taki za a raba wa 'yan jam'iyya da mabukata kyauta domin a taimaka musu, domin wannan shine daidai gabar da manoma suke buƙatar taki.
Kimanin mota nawa za a raba?
Kowace ƙaramar hukuma za a ba ta mota ɗaya, wanda shine za su rarraba wa manoma mabukata, wanda zai tafi daga mazaɓa har zuwa akwati.
Manajan daraktan hukumar kawo ci gaba ta arewa maso yammacin ƙasar nan, Farfesa Shehu Abdullahi Magaji, ya ce jihar Jigawa na cikin jihohi guda bakwai da za su ci moriyar ayyuka a yankin.
Da izinin Allah, bayan wannan rabo na takin zamani da za a yi, nan gaba kaɗan za mu zo mu ƙaddamar da wani aiki na wannan kwamishin ba da daɗewa ba.
Yi ƙoƙari an isar da kayan nan inda ya isa. Mutanen nan su ne ranar biyan buƙata za a je gurin su neman biyan buƙata. Kana wakili aka ɗauki amana aka danƙa ma ka danne, to ranar da za ka ji kunya tana nan zuwa, domin za ka koma gurin waɗannan mutanen neman buƙata.
Mafiya yawan wanda suka gudanar da jawabai a wajen taron sun yabawa da ƙoƙarin sanatan, sannan suka shawarci wanda suka ci moriyar shirin da su yi kyakkyawan amfani da takin zamanin wajen ganin sun samar da abinci isasshe a cikin ƙasa. Rabon takin zamanin ana sa ran zai taɓa al'ummomi daban-daban, musamman ma na karkara a jihar Jigawa. Awal Muhammad Kazaure, labaran NTA.
An ƙaddamar da sabon gidan talabijin da zai amfani da kafar sadarwa ta intanet mai suna Jigawa Times TV. Shi dai wannan gidan talabijin an ƙaddamar da shi tare da kira a gare shi da ya tabbatar da bin ka'idar aikin jarida da kuma gudanar da rahotanninsa bisa gaskiya da adalci. Wakilinmu Kamila na da ci gaban wannan rahoto.
A cewar masu shirya taron, ƙaddamarwar wani mataki ne na canza fasalin kafafen yada labarai zuwa na zamani a jihar Jigawa, inda gidan talabijin na Jigawa Times TV ke shirin buɗe sabon babi a harkar labarai, al'adu da kuma cuɗanya da al'umma. Tare da ingantacciyar manufa ta wayar da kan jama'a, ilmantarwa da nishaɗantarwa, wannan dandali zai kafa sabon mizani wajen samar da ingantattun shirye-shiryen kafar sadarwa ta zamani.
A program na ɓangaren noma da ɓangaren ilimi da kuma ɓangaren lafiya da ɓangaren ci gaban al'umma.
Da goyon bayan ƙwararrun 'yan jarida da masu shirye-shirye, gidan talabijin ɗin ya yi alkawarin ci gaba da sanar da al'umma sabbin labarai da ci gaban da ke faruwa a faɗin jihar Jigawa, Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Baya ga kawo sahihan labarai, tashar za ta kuma tallata arzikin al'adu na jihar Jigawa ta hanyar shirye-shiryen al'adu, inda za a nuna kyawawan ɗabi'u da al'adu da ke a wannan yanki. A wajen ƙaddamar da tashar, Janar Manaja NTA Dutse Ibrahim Muhammad, wanda ya samu wakilci, ya jaddada mahimmancin haɗin gwiwa ta haɗakar aiki tsakanin Jigawa Times TV da sauran kafafen yada labarai da hukumomin gwamnati domin tabbatar da ci gaba a jihar. Masu ruwa da tsaki a jawabansu daban-daban sun yi maraba da Jigawa Times TV tare da jaddada mahimmancin bin ƙa'idojin aikin jarida yadda ya kamata. Kamila Muhammad Lawal, Kumban Labarai.
To idan muka koma ci gaban al'amuran harkokin wasanni ku za ku ji cewa jihar Kaduna ta yi nasarar lashe gasar ƙwallon raga da aka gudanar a Kaduna, inda ta fito ta zamo zakara a gasar da aka gudanar. Wakilinmu Awal Muhammad na da cikakken wannan rahoto.
An gudanar da gasar wasan ƙwallon raga ta farko a Gumel, jihar Jigawa, da nufin zakulo matasa masu hazaƙa da za su wakilci yankin arewa maso yamma. Injiniya Habu Ahmad Gumel, shugaban hukumar Olympic na Najeriya, ne ya shirya wannan gasa domin gano 'yan wasa masu basira da za su iya wakiltar jihohinsu da kuma Najeriya a matakan wasanni daban-daban na ƙasa da ma na ƙasa da ƙasa baki ɗaya. Jihar Kaduna ce ta lashe gasar gaba ɗaya a rukunin maza da mata, inda jihar Jigawa ta zamanto ta biyu, yayin da jihar Kano ta zamanto ta uku. Kwamishinan yada labarai, matasa, wasanni da al'adu na jihar Jigawa, Sagir Musa Ahmed, ya sake jaddada kudirin gwamnatin jihar Jigawa na inganta ɓangaren wasanni ta hanyoyi da za su ɗore.
Muke ganin abu ne wanda za a ga abin ban sha'awa, za a ga akwai kungiyoyi wanda a nan cikin gwamnati suna fita ma su je su yi wakilci a wasu wurare da sunan jihar Jigawa. In ka je Dutse akwai su, in ka je Hadeja akwai su, za ku san ko ina daidai gwado mutane sun fara shigowa suna investing a harka. So wannan shi zai kawo sustainability a kuma samu abin da ake yi. Amma dama bar ma gwamnati ita kadai shi yake kawo waɗansu abubuwan da ake ganin haka. To alhamdulillah, gwamnati ta buɗe abin kuma mutane suna shigowa wanda suke sha'awa a harkokin suna tallafawa. Nake ganin Allah da za a samu abin da ake fata.
Saboda yaranmu su zo, kowa ya nuna kwarjininsa. Bayan ya nuna kwarjininsa, kaga zai taimaka mishi, sannan kuma ya kawo kamar awareness, kamar fahimtarwa ga sauran matasa cewa su ma suna iya zuwa fa su yi kamar abin da 'yan uwansu suka ga suna yi. Kuma muna ga cewa in haka yana tafiya, mu ma a ƙasashenmu na arewa ta sha'anin wasanni za mu rage wasu hayaniya da yake cikin gari da zaman banza da kashe wando.
Gasar ta zamanto wata kafa ta haɓaka harkokin wasanni tun daga tushe. Haka kuma ta hanyar zuba jari daga masu hannu da shuni da ɗaiɗaikun kamfanoni, za a bunƙasa da kuma ƙarfafa gwiwar gwamnati don bunƙasa harkokin wasanni. Wannan shiri yana da alaƙa da ƙoƙarin da ake na yin amfani da wasanni a matsayin hanyar raya al'umma, gano baiwa da kuma ƙarfafa ci gaban ƙungiyoyi da al'umma baki ɗaya. Ahmad Muhammad a labarun NTA. An gudanar da
To da haka ne kuma muka kammala labaran namu na yammacin wannan Laraba. Mu kwana lafiya, Allah shi ba mu alkhairinsa, amin.
Tinubu over Northwest Development Commission distribute fertilizer to farmers.
Jigawa Times TV launches in Dutse with a call to prioritize ethics and balanced reportage. And Kaduna clinches victory in the Under-16 Northwest Volleyball in Jigawa State. Good evening and a warm welcome to NTA Dutse News. My name is Awal Muhammad Kazaure. Now the news in details. The senator representing Jigawa Northwest Senatorial District, Babangida Hussaini, has expressed appreciation to President Bola Ahmed Tinubu for initiating the Northwest Development Commission aimed at boosting economic development and improving the welfare of people in the region. The lawmaker made the remark during the distribution of free fertilizer to farmers in Sule Tankarkar Local Government Area of Jigawa State. Correspondent reports that the move is geared towards boosting agricultural production. The report.
The initiative is to enhance agricultural development and tackle poverty in the region. This is done by supporting farmers with essential inputs to enhance food security and promote sustainable agricultural practices. Flagging off the fertilizer distribution exercise, Senator Babangida Hussaini commended President Bola Ahmed Tinubu for establishing Northwest Development Commission, describing it as a bold step towards improving the livelihoods of people in the region.
To flag off the distribution of free fertilizer for our farmers. This is leveraging on the renewed hope agenda of President Bola Ahmed Tinubu and also the agricultural policies of Malam Umar Namadi, Jigawa State Governor, and also our personal commitment to ensure food security for our people. Local government is benefiting from one truck. And then, of course, we have additional fertilizer for farmer groups. These are separate from the local government allocation. The local government allocation is going to the wards and the polling units. And then the cooperative groups and the farmer groups have a different allocation. So we are looking in total of about 27 or 28 truck of
According to the Managing Director of Northwest Development Commission, Professor Shehu Abdullahi Magaji, Jigawa State is among the seven states in the Northwest Zone to benefit from series of projects initiated by the commission.
He has given his people about 10,000 bags of fertilizer. If all the senators will do the same and House of Reps will do similar things, everything now, the common man will feel the impact of the democracy. And that is what the president is always preaching, that whatever you have, go back and let your people feel the impact. So this is part of the renewed hope agenda of Mr. President.
Dignitaries at the event urged beneficiaries to make judicious use of the fertilizer to complement federal government efforts in ensuring food security. The fertilizer distribution initiative is expected to boost agricultural production and improve livelihoods of farmers in Jigawa State. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA News.
A new online television platform, Jigawa Times TV, has officially been launched, promising to deliver high-quality content that will inform, educate, and entertain the people of Jigawa State and Nigeria at large. Correspondent Kamila Muhammad has the full details.
According to the organizers, the launching is a step towards transforming digital media in Jigawa State. Jigawa Times TV is set to mark a new chapter in news, culture, and community engagement. With a clear mission to inform, educate, and entertain, the platform is setting new standards for high-quality digital content. Backed by a team of dedicated journalists and producers, the station promises to keep citizens informed with up-to-date news and developments from across Jigawa State, Nigeria, and beyond. In addition to delivering credible news, the channel will also promote the rich cultural heritage of Jigawa State through cultural programs showcasing the traditions that make the region unique. At the official launch, the general manager of NTA Dutse, Ibrahim Muhammad, who was represented at the event, emphasized the importance of partnership and collaboration between Jigawa Times TV, traditional media and the public institutions to drive progress in the state. Stakeholders, in their separate submissions, welcomed Jigawa Times TV and urged the new media to adhere strictly to the ethical conduct of journalism profession. Reporting for NTA Dutse News, Kamila Muhammad Lawal.
Kaduna State has emerged winner of the Under 16 Northwest Male and Female Volleyball Championship held in Gumel, Jigawa State. The report. The maiden edition of the Volleyball Championship held in Gumel, Jigawa State is aimed at discovering young talents in the Northwest region. Organized by President of the Nigerian Olympic Committee, Habu Ahmad Gumel, the tournament sought to identify skilled players who can represent their states and Nigeria at national and international competitions. At the end of the competition, Kaduna State emerged the overall winner in both male and female categories. Jigawa State took second place and Kano State settled for the third position. Jigawa State Commissioner for Information, Youth, Sport and Culture, Sagir Musa Ahmad, reaffirmed government's commitment to developing the sports sector with a view to encouraging the youth participation in sports while promoting peace and unity across the region.
We have seen a very young talent coming from the northwest zone of Nigeria to see how they can be able to play this championship in Gumel, and we thank the organizers of this very important program, and particularly the engineer Habu Gumel that brought this project to Jigawa State. We are quite happy, and he demonstrated that he's a really national and international figure and a very proud son of Jigawa State that will really see how he can improve sport, particularly the volleyball here in this part of the country.
With the help of the commission, Engineer Habu Gumel, I initiated this tournament. One, we decided to bring it here to being as a pioneer for us, as a father, and again, is the pioneer in sport in Nigeria and Africa. So we believe at this level where his children will need to stand to say, "Ah, we should appreciate the good thing he has been doing since his inception as sport administrator up to date." So we feel that there is nothing to compliment to him than to organize a championship like this in his own local government.
The championship promotes grassroots sports development, talent identification and regional unity through sports. By investing in sports infrastructure and talent development, the government can foster a healthier and more active society. This initiative aligns with the broader efforts to harness sports as a tool for social development, talent discovery and community empowerment. In Dutse, Awal Muhammad Kazaure, NTA Sports. That was the news. Thank you for watching. Good night.